Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan hantsin na yau Laraba 19 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Ana ci gaba da gwabza fada a Sudan duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin ɓangarorin soji biyu da basa ga maciji da juna. A Najeriya ta leko ta koma binani na jam'iyyar APC bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta ayyana Ahmadu Fintiri na PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar Adamawa da aka gudanar. Majalisar Dokokin Tarayyar Turai ta amince da wasu muhimman matakai da zumar rage yawan hayaki mai gurɓata muhalli da ake fitarwa a nahiyar. Kanin labaran kenan, sai a ji cikakkunsu. An ci gaba da gwabza fada a Sudan duk da cewa an shafe sa'o'i da kulla yarjejeniyar tsagaita wuta a ƙarƙashin jagorancin jami'an diflomasiyyar ƙasa da ƙasa. Sojojin ƙasar da dakarun musamman na rundunar RSF da ke zargin juna da bijirewa tsagaita wutar sun ci gaba da fafatawa da zummar kame wasu muhimman yankunan birnin Khartoum. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
An dai ta jin ƙara harbe-harbe daga sassa daban-daban na Khartoum, babban birnin Sudan, duk da fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta ta yi daga ƙarfe 6 na yammacin jiya Talata. Cikin sanarwar da kowannensu ya fitar kuma, sojojin Sudan da dakarun musamman na rundunar RSF sun zargi juna da rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar, abin da ya sa rundunar sojoji masu biyayya ga gwamnati ta sha alwashin ci gaba da kai hare-hare domin tabbatar da ikon su a Khartoum da sauran yankunan ƙasar. Rikicin da ya barke tsakanin babban hafsan sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa kwanaki 4 da suka gabata ya haifar da cikas ga shirin sake mika mulki ga farar hula shekaru 4 bayan hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir da sojojin suka yi, waɗanda kuma suka sake kawar da gwamnatin riƙon ƙwaryar da aka kafa shekaru 2 da suka gabata. Kazamin faɗan na Sudan dai da ya laƙume rayukan mutane kusan 200 ya janyo abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin bala'in da ya kusan durƙusar da tsarin kiwon lafiyar ƙasar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-hare da ake kaiwa lardin Ituri da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula fiye da 150 a cikin makonni 2 da suka gabata. Lardin Ituri da makwabciyarsa ta kudancin Kivu na fuskantar yawaitan hare-hare daga ƙungiyoyi daban-daban masu ɗauke da makamai da ke yankin mai arzikin ma'adanai akan iyaka da Uganda. Masu shigar da ƙara a Switzerland sun sanar da cewa sun gabatar da ƙarar Usman Sonko da ya kasance ministan cikin gida a gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Gambia Yahya Jammeh da laifukan cin zarafin bil'adama. Tun bayan kama shi a watan Janairun shekarar 2017 ne Sonko ke tsare a Switzerland, da yake zaman mafaka a can tun bayan da aka kore shi daga mukamin ministan cikin gida na Gambia, mukamin da ya riƙe daga shekarar 2006 zuwa 2016. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ayyana Ahmadu Fintiri na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa da aka kammala a ƙarshen makon da ya gabata, inda ya soke Sanata Aisha, wato ya doke Aisha Binani wadda ta tsayawa jam'iyyar APC a zaɓen. Wannan dai ya kawo ƙarshen takaddamar da aka kwashe tsawon kwanaki ana yi bayan da da farko aka ayyana 'yar takarar ta APC a matsayin wadda ta lashe zaɓen. Wakilinmu a Yola Ahmed Alhassan na ɗauke da ƙarin bayani.
That Umaru Ahmadu Fintiri of PDP, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and returned elected.
Profesa Muhammad Mele kenan a lokacin da yake karanto sakamakon zaɓen. Bayan sanar da sakamakon zaɓen, magoya bayan jam'iyyar PDP suka bige da shewa. Na tattauna da Dr. Aliyu Idi Hong, wanda ya kasance wakilin jam'iyyar a wajen tattara sakamakon zaɓen, kuma ya faɗa min yadda ya ji da wannan sanarwa.
Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Muna son mu ce mun gode wa mutanen Adamawa da sauran mutanen Najeriya da addu'an da aka yi duk duniya, domin wannan magana Adamawa ya maganan duniya ne gaba ɗaya. Wannan ya nuna akwai sauran dama a Najeriya, akwai sauran hope a Najeriya. Najeriya bata lalace kamar yadda mutanen APC suke sama za su lalata ba.
Sai dai da alamu wannan sakamako ko kaɗan bai yi wa magoya bayar jam'iyyar APC daɗi ba. Muhammad Iliyasu Gamawa jigo ne a jam'iyyar APC, ya ce wannan turka-turka kotu ce kawai za ta iya kawo ƙarshen shi.
Yanzu dai muna da zababbun gwamnoni guda biyu a jihar Adamawa masu jiran gado.
A yanzu muna da guda biyu. To ba mu san waye za a ba certificate ba. To don haka mu muna nan akan bakanmu, ba mu amince ba kuma ba za mu amince ba. Wannan rigima in ba kotu ba, ba mai warware shi.
Yanzu dai haka ana zaune lafiya a cikin birnin Yola, yayin da magoya bayan jam'iyyar PDP ke gudanar da biki na kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ƙarshen watan Afrilu za ta ƙara albashin ma'aikata da kashi 40 cikin 100, wanda ta bayyana a matsayin na rage tasirin cire tallafin mai da za ta yi. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da shirin. Idan hakan kuma ya tabbata, ƙarin zai zo ne watanni 2 kafin fara cire tallafin mai a watan Yuni. Cibiyar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta ce an samu sama da mutane 1,336 da suka harbu da cutar kolera a ƙasar cikin wannan shekara na 2023, inda ta kashe mutane 79 a matsayin mafi muni da ƙasar ta taɓa gani. Cikin rahoton da ta fitar ranar Litinin, NCDC ta ce ƙananan hukumomi 43 na jihohi 12 ne aka samu bular cutar ta amai da gudawa. Sakamakon hare-hare da suka fuskanta daga 'yan ta'adda a cikin Burkina Faso, mafi yawan kamfanonin motocin sufuri sun yanke shawarar ƙauracewa hanyar da ta tashi daga Yamai na jamhuriyar Nijar zuwa Wagadugu, sannan ta wuce zuwa Abidjan da ke ƙasar Cote d'Ivoire. Kamfani na baya-bayan nan da ya ɗauki irin wannan mataki shine Rimbo, biyo bayan hare-haren da aka kai wa motocinsa a cikin ƙasar ta Burkina Faso cikin makon jiya. Daga Yamai ga wakilinmu Baro Arzika da ƙarin bayani.
Shi dai wannan matakin dakatar da bin hanya mai tashi daga Yamai ta je Tera ta wuce Dori har zuwa Wagadugu ƙasar Burkina Faso da kamfanin na Rainbow Transport Voyager ya ɗauka, ya ɗauke shi ne biyo bayan wani mummunan hari da wasu mutane da ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai ma wasu motocinsa guda biyu a ranar Asabar ɗin ta gabata a yankin na Dori. Amma a cewar Muhammad Bakai na ƙungiyar masu motocin sufurin fasinja, wannan ba zai razanar da su ba.
Matakin da muka ɗauka shine daga Niamey za mu yi Benin, daga Benin za mu yi Togo, daga Togo za mu yi Ghana, daga Ghana za mu yi Cote d'Ivoire. Ga fasinja masu taya Cote d'Ivoire, masu taya Waga ma, wannan hanya ce ta Kwatano a bi ta Faraku.
Malam Abdullahi Soli da ke sharhi akan harkokin tattalin arziki na ganin lamarin zai yi matuƙar tasiri ga hada-hadar cinikayya.
Na ɗaya da shi kamfanin in ya zamanto kamar cikin sati suna yin zuwa da zauwa kamar guda uku ko huɗu, to haka ne yanzu bai huce ba a yi cikin sati zuwa guda, tunda duk lokacin da mota za ta isa gari, kaga cikin garin nan za ta shan mai, mutane da suke cikin za su saya abinci, za a sayan kayayyaki iri-iri, ko na kawa ko na kai ma wa'ansu zigege da sauransu. To kaga duk annan in babu su za a samun tangarɗa ga mutane, wato a fannin tattalin arzikinsu.
Ko ba idan motocin na Rainbow, su ma masu dakon albasa daga Nijar zuwa Burkina Faso da sauran ƙasashen yankin, 'yan ta'addan sun kona motocinsu da dama a makon da ya gabata. Gwamnatin ta Nijar dai na ganin tana iya kokarinta, domin dukkan waɗannan munanan hare-haren na faruwa ne a yankin na Burkina Faso ba a yankin Nijar ba. Baro Arzika, Niamey, RFI.
To Majalisar Dokokin Tarayyar Turai ta amince da wasu muhimman matakai da zummar rage yawan hayaki mai gurɓata muhalli da ake fitarwa a nahiyar, tare da bullo da haraji akan kayayyaki da ake haddasa gurɓatar yanayi da ake shigowa da su. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan mataki da majalisar ta ɗauka zai taimaka wa gagarumin shirin da Tarayyar Turai ke yi na sake fasalin kasuwar makamashin nahiyar ta wajen shata jadawalin ƙayyade yawan hayaki mai gurɓata muhalli da masana'antu za su riƙa fitarwa. Shugabar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce da wannan kuri'ar da aka kada a majalisar an buɗe wani sabon babi ne a game da kare yanayi, tana mai buƙatar ƙasashen ƙungiyar su ba da amincewa ta ƙarshe domin dokokin su fara aiki. A ƙarƙashin wannan doka da ke tafe, za a rage hayaki mai gurɓata muhalli a Tarayyar Turai da kashi 62 zuwa shekarar 2030. Ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai 27 dai su ne na uku a duniya cikin masu fitar da hayakin carbon dioxide mai gurɓata muhalli. Tarayyar Turai na shirin samar da wata doka ta daban wadda za ta ƙara inganta masana'antu ta inda za su iya gogayya da na Amurka waɗanda hukumominsu ke baiwa tallafi da kuma China wadda ke zuba ɗimbin jari a ɓangaren makamashi da ake iya sabantawa.
Ana ta cece kuce a Faransa bayan wani faifan bidiyo da ya fito jiya Talata wanda ya nuna shugaban ƙasar Emmanuel Macron na cashewa a kan titi, yana rera wata waƙar gargajiya jim kaɗan bayan wani jawabi da ya yi wa 'yan ƙasar ta kafar talabijin, inda ya buƙaci kwantar da hankula kan tarzomar da ake yi a ƙasar sakamakon sauye-sauyen da ya yi na dokar fansho.
Labaran kenan daga sashen Hausa na Radio France International. Lokaci ne na labarin wasanni, kuma kai tsaye ga kaftin ɗin namu Nura Ado
Ka ce shugaba Emmanuel Macron yana ta raye-raye, to su ma ka san magoya bayan AC Milan da na Real Madrid kusan wasu su kwana suka yi suna raye-raye saboda nasarorin da suka samu. To amma bari mu fara da wasannin da za a kara a yau a karashen wato zagayen quarter final. Bayern Munich za ta barje gumi da Manchester City, sai kuma Inter Milan da Benfica. A karawarsu ta farko Manchester City ta lallasa Bayern da kwallaye 3-0, sai kuma Inter Milan da ta doke Benfica da kwallaye 2-0. Na ga kocin Bayern Munich Thomas Tuchel yana cewa suna buƙatar wato sa'a babba idan har wato za su samu za su sauya sakamakon zaɓen, wato sakamakon kai a wasan da suka kara. Ƙwarai kuwa. To AC Milan
kasan kuma magoya bayan Madrid dai suna so su ga wasan nan ta kasance wani iri.
Eh, ai wato ni idan ka tambaye ni ma zan fi so a ce an kara tsakanin Madrid din da Manchester City saboda zai fi kayatarwa. Eh, saboda ka san dama ai Manchester City ta saba baiwa Real Madrid din wahala.
Eh, gaskiya ne.
To AC Milan ta tsallaka zuwa zagayen wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai bayan wasan da aka tashi 1-1 da tsakaninta da Napoli. A wasan farko na karawar da suka yi, Milan ɗin ce ta samu nasara da ƙwallo ɗaya mai ban haushi, abin da yasa idan aka haɗa sakamakon wato ta haɗuwa biyu, Napoli ta sha kashi kenan da ƙwallaye 2-1. To dan wasan AC Milan Olivier Giroud ya jefa ƙwallon tasu tilo a wasan na jiya jim kaɗan bayan barar da damar bugun fanaretin da ya yi, yayin da Victor Osimhen ɗan Najeriya ya rama wa Napoli ana gab da karkare wasan.
Sai da ya ci dai.
Kwarai kuwa. To ka sa ana sa ran zai ci, ƙwarai kuwa.
abin ana sa ran shi
In ka lura ai wato an ɗauki matakan tsaro sosai a bayan AC Milan saboda shi Victor Osimhen. To rabon da AC Milan ta kai zagayen wasan kusa da na ƙarshen gasar zakarun Turai tun shekarar 2007 lokacin da ta lashe kofin a karo na bakwai kuma. To Real Madrid kuwa ta sake lallasa Chelsea ne har gida da kwallaye 2-0 yayin fafatar da suka yi karo na biyu a zagayen na kwata final a gasar zakarun Turan. To a wasan farko ma dai Madrid din ce ta doke ƙungiyar ta Chelsea da kwallaye 2-0. Kuma ɗan wasan gaba na Real Madrid Rodrygo Goes ne ya jefa dukkanin ƙwallayen a ragar Chelsea. A halin yanzu akwai yiwuwar Madrid din za ta sake haɗuwa da Manchester City a zagayen wasan kusa da na ƙarshen gasar ta zakarun Turai, la'akari da cewa City ke kan gaba a wasan da za ta buga da Bayern Munich yau bayan da ta lallasa ta da kwallaye 3-0.
Da alama Frank Lampard dai ba zai iya ba.
Ba zai iya ba, ai dama na wucin gadi ne, kuma ka san har sun tattauna da wato Julian Nagelsmann, tsohon kocin Bayern Munich. To a ɓangaren Chelsea dai lamura ba su yi wa ƙungiyar daidai ba, domin a sabon shugaban ta Todd Boehly sai da ya kashe fiye da fam miliyan 500 wajen cefanen sabbin 'yan wasa da ya fatan za su dawo da martabar kulab din, amma shiru kake ji kamar an aike bawa garin Akwai yawa.
su. Da yawa. Shi dai ya tara sa'arsa ya wuce da shi.
Kwarai kuwa.
Mutumin nan na Rasha.
Shi mutumin Rasha ba.
To za mu dakatar da kai a nan. Bari mu sake komawa Najeriya, inda rahotanni ke cewa akalla kashi 40 cikin 100 na 'yan ƙasar ne suka tura kuɗi ta wayar salula ba tare da sun isa ga waɗanda aka tura wa kuɗaɗen ba, sannan kuma suka makale ba su komo asusun masu shi ba. Alƙaluma dai sun nuna cewar yayin da aka samu ƙaruwar tura kuɗaɗe ta wayoyin hannu, jama'a na shan wahala wajen samun kuɗaɗensu da suka makale a bankuna sakamakon bin waɗannan hanyoyi. Babban bankin Najeriya a shekarar 2020 ne ya baiwa bankuna umarnin mayarwa jama'a kuɗaɗensu a cikin ƙasa da makonni 2 idan aka fuskanci irin wannan matsala. Dangane da wannan matsala ne dai Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Honorable Sumaila Mohammed, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To, Honorable, a matsayinku na masana tattalin arziki, ya kuke kallon wannan matsala da ake samu wajen aikewa da sakonnin kuɗaɗe ba su kai ga wanda aka tura ba, kana kuma shi wanda ya tura ba da masa da kuɗinsa ba?
Wannan babban matsala ce wacce dama ya ake da tun balle yanzu. Mutane da yawa ba su yarda da maganar bankin nan ba. To kuma sai gashi an ba su dalilan da za su ƙara rashin yarda da shi. Babban matsala ce a ce ka sai kaya, ka da alkawari za ka biya yau ko gobe, alkawari ne, yarjejeniya, sai kuma a ce wai bayan sati 3, 4, 5 har wata a ce kuɗin bai kai ba. Su ma ɗin amfani da kuɗin su suka yi suka saya, ba za su yarda da kai ba, za su ɗauka kawai Ka shirya musu algus ne kake son ka cinye musu kuɗi. So babban matsala ce ba kaɗan ba.
To ya aka yi wannan matsala ta fi kamari yanzu lokacin da Najeriya ta fara aiwatar da wannan shiri nata na ta amfani da takardun kuɗi?
To, matsalar ta sami ginshiki ne daga aka koma amfani da abin da ake kira cashless, wato a tura komai ta waya. Ya zama na cewa na'urori na kwamfuta, wato kamar hardware kenan, da kuma ita kanta software, ita ma kamar ita ce jinin kwamfutan da take tafiyar da su, ba a shirya wanda za su iya ɗaukan wannan canji da aka yi da wuri haka ba. Dama watakila ba yi ta ɗaura a ce mutane miliyan 20 ko 10 masu amfani da cashless ba. Yau aka ce to duk wani mai ma'amala dole fa ya koma wannan, sai gashi yanzu abu ya kai wajen miliyan 80. To ya fi ƙarfin wannan shiri da aka yi na maganan na'urorin kwamfutoci, hanyar tafiyansu da kuma ilimin tafiyar da shi ɗin. Abu uku ne ya zama na cewa ba su da ƙarfin da za su ɗau wannan hidindimun da yanzu suka shigo ba, sun fi ƙarfinsu. To shi yasa kawai ake ta samun matsala.
To shi babban bankin Najeriya ko kuma ita gwamnatin Najeriya ba ta yi la'akari da wannan bane ta aiwatar da wannan shiri?
Ai za ka san cewa gwamnati ba ta yi la'akari da wannan ba, saboda in ka so ma duba a dalilan da yasa suka ce su za su kawo cashless, ai a ciki ma babu magana a taimaka a inganta kasuwanci, baya ciki a cikin tunaninsu. Su maganganun da suke shi ne bari a rage kuɗi zai taimaka a kama ɓarayin gwamnati, bari a rage kuɗi a amfani da kuɗi a maganan zaɓe ba, bari a rage kuɗi za a yi kaza, ba maganan wai dan a inganta kasuwanci. To tunda ba haka bane, kaga abu ne wanda kusan kawai ba a yi la'akari da wahalhalun da zai jawo ba.
Na, to yanzu haka da muke magana da kai, rahoton da ita hukumar Najeriya ta fitar shine a cikin watanni 3 da suka gabata, mutanen da suka yi aiki da irin wannan sakonnin kuɗi ga wasu mutane ta waya, daga cikin kashi 100, kashi 40 kuɗin bai kai wajen waɗanda aka aike musu ba, kuma ba a dawo musu da shi ba.
Babban illar da wannan abu zai kawo, wannan babban matsala ita ce akan cewa mutane kuma ba za su rage yadda da tura kuɗi ta banki. Tunda yake wanda ka sai kayan shi kace mishi zaka turo baka turo ba, ba zai yadda da kai ba. Wallahi ba Alhaji Bashir, ni kaina na tura kuɗi ga mutane so huɗu har yau ɗin nan ba kuɗin, ba dalilin su. Dole dole sai bankunan nan sun zauna sun sake ɗamara akan a ga cewa an gyara wannan abu.
Honorable Sama'ila Muhammad, mun gode sosai da wannan fashin baki.
To na gode, Alhaji Bashir.
A Najeriya a yanzu haka jama'a na ci gaba da kai kawo tsakanin bankuna baya da suka yi amfani da tsarin tura kuɗi na intanet, amma ba tare da sun samu biyan buƙata ba. Alƙaluma na nuni cewa akalla kaso 40 na kuɗaɗen da jama'a suka tura ta wannan hanya ce ke ci gaba da makalewa ba tare da sun shiga asusun waɗanda suka tura wa ko kuma dawo da su ga waɗanda suka tura ba. Shin ko kun taɓa cin karo da wannan matsala ta makalewar kuɗaɗe a tsakanin bankuna? Wani fata kuke da shi na ganin cewa an yi gyara domin kawo ƙarshen wannan matsala? Sai ku bayyana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp ko kuma a shafinmu na Facebook.
Sai kuma shirinmu na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin al'adunmu na gado daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Bisa al'ada shirin kan yi dubi kan rayuwar Hausawa ɓangaren girki, zamantakewa da dai sauransu. A cikin wannan shirin za mu yi tattaki zuwa ƙasar Saudiya, inda wakilinmu Tasu Zakari daga Jos da ya je aikin ibada ya dubo mana yadda Hausawa ke rayuwa a ƙasar, musamman a wannan lokaci na azumin Ramadana. Sai ku biyo mu. To madalla, basu tsari na zamantakewar ɗan adam, mutum kan so samun nau'in abinci da ya saba ci a duk inda yake. Kamar yadda muka sani, musamman a tsarin zamantakewar Hausawa, akan yi karin kumallo da nau'o'in abinci irin daban-daban wanda suka hada da dumame, koko da kosai, ɗan wake, taliya da dai sauran abincin gargajiya. Yayin da Hausawa suka yi balaguro zuwa wasu ƙasashe, da dama daga cikinsu kan fuskanci matsaloli na rashin sabo.
Da irin abincin da suke samu a wannan wuri. Wakilin na jihar Plateau Tasu Zakari da ya je aikin ibada na umara a ƙasar Saudiya ya shiga unguwannin biranen Makka da Madina, inda ya gana da masu harkar sayar da abinci da ke zaune a can shekaru da dama. Da farko ga Aisha Kumasi, wata mai harkar sayar da soyayyen dankali da ta kwashe shekaru kusan 8 tana wannan sana'a a can.
Ina soya dankalin Turawa da kwai da indomi, kuma ina yin shayi kadan-kadan a ciki.
A kowane plate nawa nawa kike karɓa?
Riyal 10 ne shi da kwai. Kwai ƙwaya biyu da dankali wannan ƙaramin filetin nan a cike riyal 10 muke sayarwa.
To kuna samun ciniki kuwa?
Cinikin dai alhamdulillah muna samun kadan-kadan.
Yanzu yaushe kike ganin zaki koma gida?
To, da na zo shekara 8 dai ban samu komi ba, shi yasa ina tsoro ma in koma gida. Don wanda na bar su gida yanzu sun ci gaba. Ni kuma da na daidai nan ban samu komi ba. In na je gida aka bani kaman buci ko rasuwa ko wani abu, ba zan yi gwada kaina ba don ba suturan kirki.
Wace uwa shine na biyan bukatun 'ya'yanta tare da kai su gidan miji cikin rufin asiri. A cewar Amina Sumaila, wata asalin jihar Kano da ta yi shekaru 5 a ƙasa mai tsarki, dalilin zuwan ta Saudi Arabia shine don yin ibada tare da neman abin rufin asirinta. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawa da ta samu da wakilin Matasu Zakari.
Ibada da neman rufa kaina asiri tare da 'ya'yana da iyayena.
To ya batun 'ya'yanki da mai gidanki da iyaye, su suna Saudiya ne ko suna can Kano?
A ɗiyata tana gida lafiyar ta ƙalau. Miji kuwa yana gida, ni ma ina nan. Ba ni da shi.
Wani irin taimaka musu kike yi gashi kuna nesa?
A kullum muna yin waya, alhamdulillah, kuma ci da sha kayan Allah ina aika musu da shi.
To ya kike jin zamanki da a Najeriya da kuma zamanki na Saudiya, wane yafi daɗi?
Shi ai komai lokaci ne, kuma shi komai yanayi ne na rayuwa. Duk inda Allah ya nufi ka zauna nan zaka zauna. Duk inda Allah ya yi alƙawarin zaman ka nan ne gurin zaman ka.
Wani abu ne yake dan bata miki rai a zamanki na Saudiya?
Na yi nisa da iyayena, amma Allah ya hore min ina so su higo.
Ya batun jami'an tsaro fa da suke musguna muku, me zaki ce akai?
Ina so a ce musu su dan sa mana hannu akan al'amarin, mu ma mu zauna cikin kwanciyar hankali, kuma mu ma mu bi doka yanda suke so a zauna lafiya.
Yanzu kina da burin nan gaba ki koma gida ki?
Insha Allahu rabbi. Ko yau Allah ya nufe ni da tafiya gida, tafiya zan yi. Na gaji.
Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio Faransa. Sauran masu aikin umara har ma da wasu da ke zaune a ƙasar ta Saudiya suna samun gamsuwa ta hanyar sayan abincin gargajiya da irin waɗannan mata ke sayarwa. Ko da yaushe a baya an sha sukar masu wannan harkar sayar da abinci da rashin tsafta, amma masu zuwa sayan abincin nasu kan nuna gamsuwa a duk lokacin da suka sayi abincin a wajensu. Tasu Zakari ya yi kitibis da Usman Umar Yahaya da Ahmed Yarima, dukkaninsu alhazai daga jihar Filato, waɗanda suka nuna gamsuwa kan irin kalar abinci da suka gani a wajen waɗannan mata.
Da na zo wajen gaskiya na samu na ga irin abincin da na saba mu'amala da shi a gida, irin su tuwo, su ɗan wake da sauransu.
To me yasa ba za ka je ka sayi abincin Larabawa ba, su shinkafa, kaza da sauransu?
Eh to gaskiya dalili ɗaya shine shi abincin nasu ba shi da taste ɗin da ni na saba da shi. Wani lokaci zai lalata maka ciki, wani lokaci ma ba za ka iya ci ba, dole sai ka riƙo yaji, wanda kuma riƙo yajin a dokar ƙasar laifi ne. To tun daga namu na gida kaga gwara ka zo ka ci abin da ka saba da shi.
To misali yanzu kana azumi, da me kake buɗe baki?
Azumi nakan yi buɗe baki da tuwo, wani lokacin ga irin abincinmu ɗan wake ko taliya da sauransu.
Ya ka ji zamanka a nan Saudiya a wannan ɗan lokaci na azumi?
To gaskiya alhamdulillah, ta inda na ji daɗin zamana a nan ganin yanayin yadda na sami irin kalar abincin da na saba mu'amala da shi.
Madalla. Ko za ka gabatar da kanka?
Sunana Ahmad Yarima Jos.
Eh, gashi na ganka a wajen abinci, wani abinci ka zo ka saya?
Na zo ne in nemi kunun gyaɗa da kuma fura da kuma ainihin zoɓo rodo.
Jiya ka ci irin wannan abinci, ya za ka kwatanta shi da na Najeriya?
Gaskiya suna ƙoƙari sosai, abincinsu daidai yake da abincinmu na gida. Shi yasa kaga kullum ana ƙoƙarin shan ruwa za mu zo mu yi ƙoƙari mu ga mun samu abin da za mu yi buɗe baki da shi.
Me yasa baka sayan abincin Larabawa?
Na sha wahala a jirgi, na sha wahala a Madina, domin za ga sun dan baka dan fallan latas da dan kwayan tumatir da tafannuwa, irin ceciyen abincinsu ba irin namu ba ne.
Ko ga an dan yanka karas bai fa jefa ma kaza ta ci ba, shi za a ba mutum a ce ya ci. Abincinsu ba gishiri, ba tes, ba mai, ba magi, ba komai, ba irin namu ba ne. To bakin mu bai saba da wannan ba. Haka muka ta riƙe wannan, muka ta fama da wannan wahalan tsawon zango. Yanzu Allah ya kawo Makka, sai muka ji kamar muna Kano.
Me fi faranta maka rai a zuwan nan?
Abin da ya fi faranta min rai shine na yi ziyarce-ziyarce na sauke umara na, kuma na yi addu'o'i na samu na ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu da masallacin shi, na ziyarci Ka'aba, na yi salloli, na yi umara. Wannan abu ya faranta min rai kuma ina cikin koshin lafiya.
Wace addu'a kake da shi ga wanda ba su samu ikon zuwa ba?
Addu'a da nake da shi, Ubangiji Allah ya hore musu, Allah ya huwace musu zo wannan guri, domin guri ne na neman lahira da kuma duniya baki ɗaya. Lallai wannan guri akwai albarka.